Sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa: lamma na shatu nuzilat ilayya al-awsan, da na taso tun ina ƙarami cikin gumaka, wa mun kira ilayya shi ma aka sami cikin waƙa. Walam amma shay'in mimma yaf'alu mimma kanat al-jahiliyyah taf'aluhu, bai nufin wani abu daga mutanen jahiliya suka aikatawa ba, illa marratayn, sai sau biyu kare. Ba zaman Allah min kuma Allah ya kare ni daga gare su. Sun malama yi sannan ban sake ba. Sun mai taɓa sannan al'amari ya samu dama na gare su. Wata rajin wata ma'atin lahi da kuma kutunuwan albarkacin alkhairan Ubangiji ya yi makansu. Wata shuka alwar ma'arif, hasake hasaken ma'arifa sai da haskaka fi qulubi, a cikin zukatan su, hatta ya su ila gaya har su kai matuƙa. Wa yablugu, su kai bi istifa'illahi ta'ala, da zaɓin Allah ta'ala lahum gare su min nubuwati da annabta. Fi tasiri, a cikin tabbatar da hadhihi lisani shari'atu, wannan tadodi maɗaukaka a nihayati na cikewa. Donan marasatin, ba tare da yayi gogayya da wani abu ba, wala niyalatin, ba tare da horewa ba, ko sai kawo kanka a kansa ko ka yi gogayya da shi sannan ya zama a jikinka. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan ɗabi'u ba mu marasa, ba mu niyala.